العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, yau muna 26 ga watan Zulhijja shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 14 ga watan Yuli shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma a halin yanzu, a tsakanin wannan lokaci na Maghrib da Isha na wannan yini na Juma'a, za mu ci gaba da yin tafsiri ne na Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Mun tsaya aya ta 43, za mu tashi yanzu haka aya ta 44. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين.
Na'am, alhamdulillah. Wanada ashabul jannati ashaban nar. Allah madaukakin sarki yake cewa wato 'yan aljanna wanda har abada suna cikinta, suna cikin wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki yayi musu sakamakon yin da'a da suka yi wa Allah da kuma da'a da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bacin kowanne daga cikin su ya samu wurin zama cikin aljanna, to anan ne 'yan aljanna za su yi kuwa su yi kira zuwa ga ashaban nari, ma'ana 'yan wuta wanda suke abin da aka yi musu tanaji kenan saboda ƙin yin biyayya ga Allah da kuma ƙiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya. Kenan sun zaɓi son zuciya, sun zaɓi yin abubuwa da ka ba da ilimi na shari'a ba. To 'yan aljanna za su kira su su ce musu an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, lalle mu mun samu abun nan da mahaliccinmu yayi mana alƙawari da shi na wannan sakamako, wato samu na gaskiya. Fa hal wajadtum, shin kuma kun samu ma wa'adakum, ma wa'ada rabbukum haqqan, abinda ubangiji mahaliccinku yayi muku alƙawari na azaba sakamakon wato butulce ma ni'imar shi da ƙin yi mai biyayya da ƙin yi wa manzon Allah biyayya? Shin kun samu wannan sakamako cewa wuta ce matattaranku? Kun samu wannan sakamakon? Wannan amsa yake nema. Qalu, sai suka ce na'am, ƙwarai mun samu wannan sakamako. Wato shikenan al'amari ya riga ya auku, mai aukuwa ta auku. Suka ce mun samu gai, muna ciki, ba inda za mu gudu, muna nan ciki yanzu, mun riga mun faɗa. To fa'adhana mu'adhdhinun bainahum, anan ne me kuwa mai sanarwa yayi shela a tsakaninsu cewa allanatullahi ala zalimin, lalle ne tsinuwar Allah da fushin Allah Da nisantawa da Allah yake ma waɗanda ba sa yi mishi biyayya, ba sa yi ma manzon shi biyayya, Allah yana nisanta su daga rahamar shi. To hakan ya tabbata ala zalimina, akan kafirai. Abinda ake nufi da azzalimina a wannan aya, kafirai ake nufi. Mun fahimta ai ko? Ba wanda ka san cewa wato zalunci, kaman zalunci dama kashi biyu ne. Akwai zalunci wanda yake mafi girma, mai fidda mutum daga addini, wanda wannan zaluncin sunan shi kafirci. To shine irin wayannan azzaliman kafirai ake nufi. Ay wana da ahlul jannati almulazimuna laha ahlan naril mulazimina laha ba'da dukhuli kullin minhuma manzilahu almu'addala. Ma'ana 'yan aljanna wanda su ne za su zumci zama cikin ni'ima, za su kira 'yan wuta wayanda su ma za su zumci zama cikin wulakanci da azaba, bayan kowanne daga cikinsu ya shiga wannan masauki nashi da aka mai tanaji, cewa inna qad laqina ma wa'adana rabbuna min aljannati waqi'an mutahaqqaqa. Mu dai mun gamu da abun da ubangijin nan namu yayi mana alƙawari na aljanna, abu ne gashi nan gaskiya ne kuma tabbataccen abu ne, gayi muna ciki. Faqad adkhalana iyaha, ya shigar da mu aljanna. Fa hal laqaitum ayyuhal kuffar, ku da kuka zaɓi kafirci, hal shin kun gamu da ma tawa'adakumullahu bihi minan nar, abunda Allah ya muku kyace da shi na wuta, waqi'an mutahaqqaqan, abunda yake tabbatacce wanda kuke ciki kun samu? Qala al-kuffaru, kafirai suka ce laqad wajadna ma tawa'adana bihi minan nari haqqan, lalle mun samu abin da yayi mana kyace alƙawari na azaba, ga ya tabbata. Fanada munadin, wato a nan ne mai kuwa zai yi da'iyan, yana mai kira Allahu, da'iyan illa, yana mai kiran Allah an ya turda zalimin min rahmatihi, cewa ya Allah kaka ji tausayin su da marerecewar da za su maka, ya Allah ka koro wayannan kafirin daga rahamarka. Faqad fataha lahum abwaab rahmatihi, Allah ya buɗe musu kofofin rahama, fa a'radu anha, suka bijire suka kauce wa wannan kofofin, fil hayatid dunya, a rayuwar duniya. Shi yasa shi mai wannan kira zai yi kira, ya Allah ka kore su, kaka ba su wata dama, kaka tausaya musu. Shi wannan mai kira abin da Allah zai mai umarni da yayi kenan dan ya ƙara fusata kafirai. Ba wai dama cewa zai sa wa Allah ra'ayi ba ne ba, hasha. Mun fahimta ai ko? Allah ya sa da ai haka ne dan a ƙara musu wato baƙin ciki da jin haushi. Amma abin da Allah ya tabbatar, in dai ya riga wannan abu da Allah ya tabbatar, to roƙo bai sanyawa a bar shi. Duk wanda zai yi roƙo Allah, ma'ana duk wanda ya shiga cikin wutar jahannama akan santuwan cewa ba mai imani ba, a matsayin shi na kafiri, kowaye zai yi roƙo Allah ba zai kare ba. Masu ilimi ma kamar manzanni da annabawa ba ma za su yi roƙo su ce a cire kafiri daga wuta ba, komai kusancin kafirin gare su. Allah madaukin sarki ya kare mu. To su waye wayannan kafirai wanda suke zalunci? Su ne allazina yasudduna an sabilillah. Zaluncin su yake nan.
يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
To wayannan kafirai Allah ya ambaci cewa suna zalunci, to ga zaluncin da suke yi. Sun hana ma kansa addini, suna hana ma wasu, kaga zalunci ne. Su ne allazina yasudduna an sabilillah, waɗanda suke kange mutane gabarin hanya Allah, wa yabghunaha iwaja, kuma suna neman hanya Allah ta zamanto wato abun karkatarwa, ma'ana su karkatar da wannan hanyar dan su raba mutane da ita. Wahum bil akhirati kafirun, sannan kuma su sun kafirce wa lahira, ba su yi imani da rana ta ƙarshe ba. To wa'annan shine zaluncin da suke yi. Haula'i zalimun, wa'annan azzalimai, humul ladhina kanu yu'riduna an sabilillahi bi anfusihim, su ne wanda suka bijire ma hanya Allah da kawunansu, wa yahmiluna ghayrahum ala al-i'rad anha, kuma suke dora wasu don su ma su bijire ma hanya Allah. Wa yarjuna an takuna sabilul haqqi mu'wajja, suna fatan kuma hanya ta gaskiya ta zamanto karkatacciya, hatta la yasluka hannas, dan kada mutane su shiga wannan hanyar. Wa hum bil akhirati kafiruna ghairu musta'idina laha, sannan kuma su game da lahira sun kafirce ma lahira, ba su yi wa lahira tanaji ba. Allah ya kare mu. Na'am.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال
Wa bainahuma, a tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta, hijabun, akwai wato shamaki, ma'ana akwai wata katanga wacce take mai tsawo ta raba tsakanin aljanna da wuta. Kaga ta nan ne 'yan aljanna za su iya ganin 'yan wuta, 'yan wuta za su iya ganin ni'imar da 'yan aljanna suke ciki, kuma ba daman su samu. Shi yasa za mu ji abin da 'yan wuta za su yi roƙo da dai an taimake su da shi. Ruwa suke buƙata, ga baƙayin wadda suke ciki, ga muguwar rashin lafiyar da suke ciki, ga muguwar azaba, ga rashin ainihin saurarawa, ba a saurarawa a gare su. To abin da su suke fata kawai a ɗan san musu ɗan ruwan da za su sha, ko yaya yake, da ɗan wani ɗan abu da aka ci aka rage a san musu, shine fatar da suke. Za mu zo mu ga yadda za su yi. Ma'ana dai akwai katangar da ta raba tsakanin aljanna ɗin da wuta. To wannan katangan kuma akwai, ba wai katanga ce irin ta duniya wanda ke kusa-kusa ba. Ma'ana kenan 'yan aljanna ba su da matsalar wato samun wani abun da yake wanda 'yan wuta suke ciki, wanda sanadiyan mako wato sanadiyan ya shamakin da ke tsakani inda zai kai ga sun cuta. A 'yan aljanna ba za su cutu ba, sai dai ya zamanto cewa alal ara'iki yanzurun, suna nan akan gadajensu suna kallon duk abin da ake yi a cikin wuta da abin da ake yi musu na azaba. Wannan sai dai ya zamanto a irin wannan mataki. To a tsakanin dai 'yan aljanna da 'yan wuta akwai shamaki, shine wato wata katanga ce. Wa alal a'rafi rijalun, sannan kuma akan wannan wato tudu wanda ke tsakanin aljanna da wuta akwai wasu mazaje. Ya'rifuna kullam bisimahum, sun san alamar 'yan wuta da baka fuska da ido, kaman yanda kasancewa ana wa yaro ɗure, irin yanda idon ke bullukowa, ma'ana ido yayi zuru-zuru, yayi jajawur, ba kyan gani, saboda wahala azaba da mutum ke sha cikin jikin shi da ko ina na jikin shi. Wannan azaba da yake sha da wannan wato son zuciya da ya biyewa a nan duniya, to suna gane alamar kafirai da baka fuska, fuskar za ta yi baki kirin, wato duk kyallin da jikin yake yi a nan duniya da hasken da jikin yake da shi, matuƙar wannan mutumin ya mutu akan kafirci, to wannan kyallin ya ƙare. Da zaran ya mutu shikenan kawai wannan kyalli ya ƙare, fuskar za ta koma ta baki kirin, ba kyan gani. Wannan abun da ake nuna mana kenan, fuskar za ta yi baki kirin, ba kyan gani, idan zai yi kuru-kuru. Wannan alama kenan da ake gane yan wuta, saboda haka sun san yan wuta. Sannan kuma sun sa alama yan aljanna. Yan aljanna su ne daga cikin alamar su fuskar su sheƙi take, fari fat fuskan za ta yi, wato cikin sheƙi da alama ta ni'ima. Shine ma kaga duk irin abubuwa da Allah madaukakin sarki yayi na halitta nan na alaman ayoyi babu su a ciki. Kaga a nan za ga cewa wanda zai shiga aljanna ba zai zamanto ya shiga aljanna da baka fata ba, ba zai zamanto ya shiga aljanna da ainihin gurgunta ba ko da makanta. Mun fahimta ai ko? Ko ya shiga aljanna da hannu ɗaya, ko ya shiga aljanna a matsayin kuturu, ko ya shiga aljanna a matsayin mai ido ɗaya, ko ya shiga aljanna a matsayin da haƙori kacau-kacau haka, ko da fuska facau-facau da ƙuraje, ko da ainihin irin baras ɗin nan jiki dai ya ƙone, wani wuri baki wani wuri fari, ko ya shiga aljanna ɗan ƙituguntu haka, ko ya shiga aljanna huƙeƙe da a'a, zai shiga aljanna ne a cikin kyakkyawar sura wanda ana gani kawai an ga alama ta yin aljanna. Duk wanda zai shiga aljanna zai shiga ne a cikin kyakkyawar kama. Duk wanda zai shiga wuta zai shiga ne a cikin mummunar kama, ko da kyakkyawa ne shi, mai hasken fuska, mai hasken jiki, wannan iyakarta a duniya ne. To saboda haka su wa'annan da suke zaune a wannan tudu sun san kowa bisimahum, da alamarsu. Wanadau, anan ne za su kira ashabal jannati, za su kira 'yan aljanna, an salamun alaikum, ku ko yanzu ba ku cikin bakin ciki, ba ku cikin tsoro, ba ku cikin damuwa, ba ku cikin tashin hankali, ba ku cikin ku nema ku rasa. Ba kamar nan duniya ba. Nan duniya kowa da ka gani yana nan yana ɗarɗar ne. Shi yasa za ga cewa yanzu a nan duniya, musamman a nan ƙasar Najeriya, gana nan kana jin tsoro. Ko mutum dukiya Allah ya hore mai yana jin tsoro, don ya san masu dukiya da yawa sun same ta sun rasa. Da sun yi ƙololuwa sun kai samun dukiya, amma a ƙarshe sun rasa. To yana nan yana jin tsoro. To shi yasa mai dukiya ma idan yana da wayo sai ya lazimci ma'abota ilimi, yana zama a makaranta wurin malaman da suke masu tsoron Allah.
Suna karantar da hanya ta gaskiya, malaman da suke yin kira zuwa ga hanya Allah, ba wanda suke kira zuwa ga kawunansu ba. Domin akwai masu kira zuwa ga kawunansu, ba a wa addinin Allah hidima ba, su suke so a musu hidima, a rabu da Allah, a rabu da hanya Allah, a rabu da gina wato addini da gina al'umma, su a yi musu hidima. Wayannan su ne malaman bid'a. To idan yana lazimtan malamai na sunna waɗanda suke yin kira zuwa ga alheri, za ka ga cewa cikin yarda Allah dukiyar shi ba za ta lalace ba. Matuƙar zai aiki da abun nan da ake karantarwa, dukiyar ba za ta lalace ba. To a cikin aljanna ko babu abin da za ka nema ka rasa, babu abin da zai tada maka da hankali, babu abin da zai sa ka bakin ciki, duk babu su. To shi yasa za su ce an salamun alaikum, ku aminci daga Allah ya tabbata gare ku, ba ku cikin kuma wata damuwa. Damuwa kuma shikenan, ku kun rabu da ita kenan. Lam yadkhuluha, su wa'annan ashabul a'raf din wanda suke zaune a wannan tudun, bayan Allah ne na gari, amma ayyukansu na laifi da ayyukansu na alheri an yi kankankan. To shi yasa sai zamanto cewa an dan yi musu jinkirin shiga aljanna, dan Allah ba zai sa su cikin wuta ba saboda rahmar shi. To amma za su samu jinkiri na ainihin a dakatar da su, ko irin waɗanda za a yi ta musu tambayoyi mai yawa, ma'ana na irin mutanen da suke suna da ainihin wato abubuwa da dama a gabansu. Kaga wurin bincike har a gano da cewa abubuwa fa sun haɗu, ga ya tara kashi, ga kashi na ayyukan alheri, ga kashi na ayyuka na laifi. To wayannan su ne za su kira lam yadkhuluha, ba su shiga cikin aljannan ba, hum yatma'una, amma suna da tsammanin za su shiga. Abinda suke tsammani a wurin Allah shine Allah zai musu rahama, zai shigar da su cikin aljanna, kuma hakan zai faru, Allah ba zai shigar da su cikin wuta ba. To abin da zai faru, wa baina hadaini alfariqaini ashabul jannati wa ashabun nar hajizun murtafi'un yusamma al'araf. Yace tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna akwai wani abu da ya sha makance mai tsawo, shi ake nufi da al'araf din. Wa ala hadha al-hajiz al-murtafi' rijalun, kuma a wannan wuri wanda yake ya ɗaukaku ya yi sama ta inda za su iya ganin 'yan aljanna, za su iya ganin 'yan wuta, kuma za su ga alamar kowa. To akwai wasu mazaje, istawat hasanatuhum wa sayyi'atuhum, da ayyukansu miyagun ayyuka da ayyuka na kirki sun yi daidai. Wa hum ya'rifuna ashabal janna bi alamatihim, sun san 'yan aljanna da alamominsu, ka bayadul wujuhi, kaman inda za su ga fuska fara farakar. Wa ashaban nar bi alamatihim, sun san 'yan wuta da alamominsu, ka sawadul wujuh, kaman inda za su ga fuska ta baki kirin. Wa nada haula'i rijal ashabal janna, wayannan mazaje za su kira 'yan aljanna takriman lahum, dan girmamawa a gare su, ƙa'ili ne suna masu cewa salamun alaikum, Allah amincin Allah ya tabbata gare ku. Wa ashabul araf lam yadkhulul jannata ba'du, kuma su ba su riga sun shiga aljanna ba tukun. Wa hum ya'muluna dukhulaha bi rahmatin min Allah, sai dai suna burin za su shiga da rahamar Allah madaukakin sarki. Allah ya tsare mu kai ya sa mu cikin yan wuta, ya tsare mu kai ya sa mu cikin ashabul araf. A ce kai tsaye muna zuwa kai mu wuce aljanna, ya fi maka daɗi, ba sai ka tsaya kai ta maula ba, kai ta maganganu masu tsawo. Kana zuwa kawai ka wuce, ka fara hutawa kai ma abinka. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Allah ya sa ayyukanmu na alheri su rinjayi miyagu. Na'am, shine suke cewa
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Wa idza surifat absaruhum, idan aka juyar da fuskokin wato su wannan ashabul araf wanda suke tsaye a wannan tudun da ya raba tsakanin aljanna da wuta, su da san ransu ba za su kalli inda 'yan wuta suke ba. To amma idan aka musu dole, ikon nan na Allah da cikashi, idan ya juyar da fuskokinsu tilqa ashabin nari, zuwa inda yake daidai da inda 'yan wuta suke, qalu ni aqalu, sai su ce rabbana, ya mahalicin mu, la taj'alna ma'al qawmi zalimin, kada ka sa mu tare da kafirai. Su ne ya ma'ana kada ka haɗa mu da waɗannan azzaluma, ma'ana kafirai. Ya Allah ka tsare mu. Idan sun ga abin da ake yi a can na azaba. Ay wa idha huwilat absaru ashabil a'raf ila ashabin nar, idan aka juyar da idanuwa na waɗannan da suke kan wannan tudun da ke tsakanin aljanna da 'yan wuta zuwa ga ainihin inda 'yan wutan suke, Wa shahadu ma hum fihi min al'azab shadid, suka ga abin da 'yan wuta suke ciki na azaba mai tsanani. Qalu, sai su ce, da'ina Allah, suna masu kiran Allah, ya rabbana, ya Ubangijinmu, la tusayyirna ma'al qawmi zalimin bil kufri wash shirki bik, kada ka haɗa mu tare da waɗannan mutane da suke azzalimai, sun zalunci kawunansa inda suka zaɓi kafirci da kuma haɗa ka da wani wajen yin ibada. Ma'ana sun zaɓi shirka akan kaɗaita ka, sun zaɓi kafirci akan imani da kai. Ya Allah, kada ka haɗa mu da su, ka tsare mu daga sharrinsu. Abin da suke faɗi kenan. Na'am, wana da ashabul araf.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم، قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
To tunda an juyar da fuskokin su, wato wayannan da ake ce ma ashabul araf da suke tsakanin in wurin da yake wuri mai tudu tsakanin yan aljanna da yan wuta, kuma an juyar da fuskokin su zuwa ga inda yan wuta suke, sun ga azabar da suke ciki wacce take mai tsanani, to za su ga wasu mutane da sun san su a nan duniya, kuma sun san abubuwa da suka yi na kafirci da izgilanci, da abubuwa da suka yi iri-iri na izgilanci da cin mutuncin addini, da cin mutuncin shari'a ta addinin musulunci, da cin mutuncin shari'ar wato da manzon Allah ya zo da ita. To shine a wanada ashabul araf, a nan ne wato su waɗannan da ke kan wannan tudu za su yi kira, za su kira rijalan, wasu mutane, ya'rifunahum, dama sun san su tun a nan duniya, kuma sun san su bisimahum, da alamar su na cewa ga 'yan wutan sun gani. Qalu, sai su ce, ma aghna ankum jam'ukum, to menene abin da kuka tara na dukiya da jama'ar da kuka tara da magoya baya da kuka tara a nan duniya, me amfanin da yayi muku a yanzu? Yau ga ƙarshen alewa ƙasa, yanzu ga shi nan kenan inda kuka ƙare kenan. Duk abin da kuka tara da duk irin abin da kuka yi gayi bai muku amfani ba. Wa ma kuntum tastakbirun, kuma abin da kuka kasance kuke yin girman kai na ƙin sauraron wato mai yin kira zuwa ga Allah, na ƙin sauraron abin da Allah ke faɗi, na ƙin sauraron sunnan manzon Allah, kuka yi girman kai, to gashi nan yanzu me ya amfana muku? Abin da za su ce musu kenan. Ai wana da ashabul a'raf rijalan min ahli nar, wayannan da suke kan wannan tudu za su kira wasu mazaje daga cikin yan wuta, minal kuffar, daga cikin kafirai, ya'rifunahum bi alamatihim, sun san su da alamomin su, bi sawadi wujuhim, ta inda za su ga fuska baki kirin, wa zarqati uyunihim, da idanuwa sun bulluko sun yi kurukuru. Qa'ilina lahum, suna masu ce musu, lam yanfa'akum takassurukum bil mal, abunda kuka tara na dukiya a nan duniya bai muku amfani ba, war rijal, da kuma mazaje da kuka tara masu muku hidima da waɗanda suke ƙarƙashin ku na magoya baya, ba su amfane ku ba. Wa ma nafa'akum i'radukum 'anil haqq, bijire ku ga gaskiya ba ta muku amfani ba, takabburan, saboda girman kai, wasti'la'an, da nuna cewa ku kuna sama da kowa kun kai, hakan gashi bai muku amfani ba. Abinda za su ce masu kenan a gobe kiyama. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Irin wannan kenan ma abuta izgilanci, kamar na wani shedani da yake cewa shi ya zaɓa ma ɗan jahannama ne shi. Mun sani a yau in kana bibiyan irin nan social media za ka yi ta ganin abubuwa iri-iri, da kuma wannan shaidani da aka sani a ƙasar, wato ɗan ƙasar Iraki ne, wanda ya tafi ƙasan wata ƙasa daga cikin ƙasashen Europe ranar da musulmi suke farin ciki, ya nemi izini a wurin gwamnatin cewa a ba shi dama ya je inda ake sallan idi, ba dan ya yi kuma ba, kawai dan ya wulaƙanta Alƙur'ani, a ba shi dama na ya yi wannan. Kuma ainihin shari'a, ko in ce kotu a ƙasan ta ba shi dama na wannan. Shi kawai abin da yake damun shi, yau musulmi na farin ciki, to bari ya yi abin da dole su yi bakin ciki, alhalin cewa an haife shi a cikin musulunci. To saboda girman kai ya bujirewa addini. Irin wayannan fanɗararrun mu ma yanzu a ƙasar nan muna nan da su cikin wayanda an same su ainihi a cikin mu suke, Amma sun juye, sun zaɓi kafirci, an yi masu wankin ƙwaƙwalwa, sun zaɓi abin da Yahudawa suka nuna musu, sun zame 'ya'yan Yahudawa. Ba su nan ba su can, Yahudawan ba za su karɓe su ba, mu kuma sun riga sun rabu da mu tunda sun rabu da addinin. Allah ya kare mu daga irin wayannan masharranta. Na'am, ga abin da Ashabul Araf suke ci gaba da cewa, kamar yadda Allah yake bar labari, a haula.
أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة، ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Ga abin da Ashabul Araf suke ce mai 'yan wuta, wayanda su 'yan wuta dama sun yi izgilanci a nan duniya. Wannan izgilancin da suka yi, suna ganin sun isa, babu wanda ya isa ya ja da su, sun gama yin duk abin da suka yi, sun kaskantar da addini, sun kaskantar da ma'abota addini da wulakancin duk da suka yi. Shine yanzu suke tambayin su, to a haula, yanzu wayannan ne 'yan aljanna, alladhina aqsamtum, wa'annan da ku kuka yi rantsuwa cewa la yanaluhumullahu bi rahma, babu wata rahama da Allah zai shafe su da ita, ma'ana Allah ba zai wato shafa musu wata rahama ba, ba zai musu wata rahama ba. Abin fa da kuka rantse da shi kenan a nan duniya, ko ba haka ba ne? To gayi nan abin da aka ce musu, udkhulul janna, ku shiga cikin wato wannan gida na ni'ima, gidan da babu irin shi a nan duniya. La khawfun alaikum, babu wani abun da ake ji muku na tsoro, wala antum tahzanun, ko ba za ku taɓa yin bakin ciki ba. Yanzu jama'a, kana ganin cewa a nan duniya akwai wani wanda yake rayuwa a doron ƙasa wanda bai bakin ciki? Zai ce shi gaba ɗaya a rayuwar shi bai taɓa sanin bakin ciki ba? Akwai shi? Duk ni'imar da yake da shi, ko me Allah ya baka, sai ka yi bakin ciki, kuma a cikin bakin cikin nan zaka rayu, a cikin bakin cikin nan har zaka bar duniya. Ga ikon kana da shi, kana da komai, amma kana cikin bakin ciki saboda abubuwa da dama da suka gagare ka, ko abubuwan da ka ce a yi aka ƙi, ko abubuwan da ka ce wato kada a yi aka yi, ko abubuwan da baka son ganin su gashi ka gansu, ko abubuwan da ba su maka daɗi ga su nan dole suna kusa da kai, ko abubuwan da kake so ba za ka iya rabuwa da su ba, suna nan tare da kai, suna sa maka bakin ciki, musamman mata da 'ya'ya. Ba wanda za ka ji ya ce ai shi ba yi cikin bakin ciki. Sannan akwai wani wanda yake rayuwa a doron ƙasa wanda bai tsoro, bai tsoron wani mugun abu ya same shi, ya ce shi kawai ai lafiya lau, ya kuɓuta, babu wani abun da zai same shi? Babu. Mutum nawa ne yana shugaban? Akwai wanda yana shugaban ƙasa, cikin mutanen da ya fi yarda da su fiye da kowa, a cikinsa aka samu wanda ya kashe shi. Nawa aka yi? Ƙarewa kenan, yana ganin shi yanzu yana da cikakken tsaro, a duk inda zai je sai an tabbatar da cewa an yi clearing wuri, babu wani abun da zai cutar da shi a irin duk wannan tsare-tsaren. To akwai waɗanda a hakan an kashe su, sun mutu, sun wulaƙanta ma wurin kashe su ɗin a gaban wato kowa da kowa na waɗanda suke shugabanta. To babu gidan da za ka shige shi irin wannan tsoron ya kau da irin wannan bakin cikin ya kau sai dai aljanna. Nan ne duk abin da kake so zaka same shi, ba yanda za a yi ka so abu ka rasa shi. Duk abin da kuma ba ka so ba za ka gan shi ba. Ba yanda za a yi wacce matar da kake zaune da ita ta saba maka, ballantana ba mace ɗaya bace ba, can mata ne da yawa, babu damuwa na can na ka shirya an rusa, babu wanda za ka shirya abu ya rusa a cikin aljanna. Amma a nan damuwa iri-iri, ka shirya an rusa, waɗanda kake nufin su da alheri suna nufin ka da sharri, waɗanda suka ke taimakon suna cutar ka, waɗanda suke ci a ƙarƙashin ka suna maishe ka baya. Babu ma irin mugun bala'i irin talakan arewa, wato talakan Najeriya na arewacin Najeriya, musamman Bahaushe ko Bafulatani, babu bala'i irin wannan talakan. Shi burin shi baya so ya zaman kaman kai mai arziki, a'a, kai ne yake so ka dawo ka sauko da a tafi iri ɗaya. Burin shi kenan shi. Kuma shi yana nan yana bakin ciki cewa kana can kana hutawa, su suna wahala. Wanda so da yawa za ka gani cewa kai da ka buɗe abin za ka daɗe ma abubuwa ba su shigo ba. Rufin asiri ne da sutura da Allah ya maka don wasu su jingina gare ka su amfana.
Da yawa za gani. To amma yana nan kullun ya zai yame da kai baya, burin shi kenan, cuta iri-iri da mugun fata, da an kawo ce sharri da ainihin kage da za ka ta ji ana yi. Da zaran Allah ya maka nema, ana nan ana bakin ciki, ana nan ana maganganu marasa daɗi, ana nan ana sharri, ana cewa ai yankan kai yake yi ma da ya samu wannan kuɗin, ai matsafi ne da ya samu wannan kuɗin, da abubuwa da iri-iri. Wato ba su yarda da falala Allah ba. Mun fahimta ai ko? Ba a yarda da falala Allah ba. Dukiya ne fa, kayan duniya ne, totuwar duniya ne. Duk wanda Allah ya so ya ba zai ba, Allah yana ba kafiri. To saboda haka lalle ne wajibi ne mu yi ƙoƙari a samu gyara akan irin wayannan abubuwan da ake yi. Allah madaukin sarki ya gyara mana. To alhamdulillah, mu ci gaba.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
To kafin nan ga abin da lajina ta ulama'u tafsir wanda suka hada wannan suke cewa game da waccan aya, wato ita ce aya ta 49, ga abin da suke cewa. Allah yana ba da labari, wa qala Allahu muwabbikhanil kuffar. Allah yana ba da labari yana mai kunyatar da kafirai cewa a ha'ula'i humul ladina halaftum alla yanaluhumullahu bi rahmatin min indi, wa'annan ne kuka yi rantsuwa cewa babu wata rahama ta Allah da za ta shafe su. Wa qala Allahu lil mu'minin, kuma Allah ya ce ma mu'mine dan ku ku mutu ku kafiran, udkhulu ayyuhal mu'minuna aljanna, ya ku mu'mine ku shiga aljanna, la khawfun alaikum fima tastaqbilunahu, babu wani abun da kuke fuskanta a gaba wanda za ku ji tsoro na zai samu ko ba zai samu ba. Duk abin da kuke fuskanta zai samu, babu wani abun da zai same ku na ban tsoro ko na tashin hankali ko na bakin ciki ko na gushewar ni'ima ko na tsirar wani cuta ko na tsoron wani rashin wato zaman lafiya da dai abubuwa iri-iri, babu su duka gaba ɗaya. Wala antum tazanuna ala ma fatakum, ba za ku kuma taɓa bakin ciki akan abin da ya kubuce muku ba, min hududid dunya, na ainihin wato rabo na duniya. Ma'ana duk wanda ya bar duniya ya tafi lahira ya gamu da sakamako na ya shiga aljanna, to ba zai yi bakin cikin abin da ya rasa ba a nan duniya, ba zai bakin ciki ba, domin zai je ya tarar da abin da bai taba ganin irin shi ba. Bayan da za a yi burin ya dawo cikin wannan wahala, ainihin rayuwa tana kayar da shi, yana ƙoƙarin yunkurawa ya ɗaga, tana ainihin ƙara danne shi. Bayan da za a yi fatan wannan, lima laqitum minan na'imil muqim, saboda abin da za ku gamu da shi na ni'ima wacce take dawwamammiya, zaunanniya, ba irin wannan ni'ima wacce take mai gucewa ba. To za ga cewa mu yanda rayuwar duniya nan take, wallahi za ga ta nan dai yanayin yanda take. Al'amarin duniya sai ita irin yanda take. Shi yasa zaman ka lafiya kai wa Allah madaukakin sarki aiki. Za ga cewa akwai wanda zai taso gaba ɗaya a rayuwar shi a cikin wahala zai tashi. Lokacin ƙuruce shi gaba ɗaya duk cikin wahala ne, ta nema da ƙyar, ci da ƙyar, sha da ƙyar, haka zai rayu cikin wahala. Sai bayan tsufa ta zo kuma sai Allah ya kawo dukiya a lokacin da ba zai ji daɗin dukiyan ba. Wani kuma za ga ya taso rayuwar shi bai san wahala ba, cikin ni'ima ya tashi cikin ni'ima, sai lokacin tsufa ya taho, lokacin da zai huta kuma kaga lokacin babu komai, ya fada cikin wahala kuma kowa ya guje ya bashi. Ga damuwa, wanda ya saba gani suna zuwa suna gaishe shi, suna zuwa suna taruwa, duk su daina zuwa. Yana so ya ga jama'a, yana so ya gani, babu wanda zai zo inda yake. Ga damuwa, yana buƙatar taimako, ba wanda zai zo ya kawo mai ɗauki. To wannan duk duniya ta gaji wannan. Kaga samu, kaga rashi, duk wannan sha'ani ne na duniya. Kaga cewa mutum kuma sai cewa bayan ya gama wahala ya samu dukiyar kuma kaga abu ya taho, ko kaga cewa wanda misali, shi yasa shawarar da muke bayarwa, duk wanda Allah ya mishi dukiya to kada ka yadda ƴaƴanka kai musu tarbiyya ta jin daɗi, kaka yadda da wannan. Dan mu mun gani misali dai, mu da nan mun ga irin abubuwa irin wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi musu arziki. Wasu za ka yi mamaki a ce yanzu ɗan wane ne ke haya. Akwai waɗanda muna mamaki a yanzu muka ga suna zaune gidan haya, saboda iyayensu gidajen da suka mallaka.
Kai, akwai wanda mun sani gyara kyauta, gida ma yake ɗauka ya ba wasu kyauta, amma yanzu 'ya'yan shi suna cikin gidan haya, saboda 'ya'yan ba a koya musu yanda za su wahala, su gane wahala, dukiya ba a banza take ba, sai an wahala ake nema. Ba a koya musu wannan ba, an koya musu jin daɗi. Irin shi ne zaka ji akwai wani lokaci da raina ya ɓaci, wata yarinya ina koyarwa ta yi latti, bata zo makaranta ba. Sai na ce, "Ya kai kika yi latti kuma ke da kuke kusa, gidanku ba nesa yake ba?" "Wallahi mai wankin mu ne bata kawo mana kayan ba da wuri, kuma mai guga bai goge ba, raina ya ɓaci matuƙa sosai." Na ce, "Ke yanzu ba za ki wanke uniform ba? Na ji sauran kayan kina da uzuri saboda kina zuwa makaranta, amma uniform ɗinki ba za ki ɗauka ki wanke ba? Ba za ki goge uniform ɗinki ba sai kin jira an wanke miki an miki guga?" To a irin duk tarbiyyar da muke ba ƴan mu kenan. Shi yasa za ga cewa sanda Allah ya ɗauke mai arzikin wanda shi ya wahala, don duk wanda ka gan shi da arziki ya wahala ba ɗan ƙanƙani ba, dan ba yanda za a yi a samu dukiya wallahi cikin hutu ba a samunta, sai an wahala, an san darajanta, mutum ya ɗanɗani wahala, sannan ne za ka ga ya samu dukiya. To idan yaran shi bai musu irin wannan tarbiyyan ba, sanda ya kau za ga cewa kamar an tsame mai arziki ne an ban matsiyata, saboda bai musu shirin su samu arziki ba. Shine za ga gida ya tafi, mai arziki ya tafi, gida ya rushe. Duk irin wayannan abubuwan. To shi yasa wajibi ne sai an yi nazari. Kada ka mai da 'ya'yanka 'ya'yan gata, ka sa su tsaya su wanda in dai ba yaro yana matakin neman ilimi ba, idan yana son ka ba shi kuɗi to ya je ya aiki. Idan kana da wani factory, ya zo shi ma ya aiki, a biya shi kuɗi a wurin. Kuma kaka saki ka kawo shi ya zama shugaba. Mun ga wani mutum wanda yake yana da ya kai ya samu kuɗi har sai da ya ainihin wato yake yin sifiri na jirage, amma da ya kawo 'ya'yan shi duk ya sa ya ce su ne jagorori a wurin, sai suka yi rububububu suke ta rushe gaba ɗaya. Duk mun gani da idanuwanmu. To in 'ya'ya ne kake da su, ka musu tarbiyya. Yau idan mutum aka ce an wanko shi ya fito daga jami'a, ba yana fitowa ake ba shugabanci ba. In ya fito za a ba shi 008. Yana nan yana yi, yana zuwa mataki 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 mataki, ya gane kowane mataki ga irin abin da ake so a yi, har ya kai matakin da zai iya jagoranci, ya shugabanci. To amma kai dan abu namu ne, ɗanka kawai ya fito, ka zo ka sa shi yana sama da kowa. Ka sa shi ya zamanto cewa ya fara aiki na ƙasa, ya ɗanɗani wahalar masu shara, ya ɗanɗani wahalar masinjoji, ya yi gogayya, duk ya san wa'annan abubuwan kafin ya zo ya riƙe, ya zamanto ya iya riƙe wurin. To duk wannan abubuwa ne da ya kamata da a yi. Shi yasa ya kamata duk mu yi nazari akan irin wayannan abubuwan. Shi yasa za ga cewa rashin wato discipline da ba mu da shi, shi ke kawo duk wannan talaucin ke yaɗuwa a cikin 'ya'yanmu bayan tafiyarmu. Bayan masu arzikin sun tafi, sai ga cewa ga wahala ta zo. Babu wani mutum mai arziki da na yi hira da shi wanda na ga a ƙarshen hirar na gano cewa kawai bulis ya samu ya ci. Duk zaka ji cewa ya wahala, ya yi dako, ya fasa dutse, ya ɗau dutse, ya yi je nan, ya yi leburanci. In an samu kuɗin ana tara mai, ya ce a dinga tara mai a hankali. In ya zo tafiya makaranta zai, in ya gama makaranta an yi hutu mai tsawo, zai tafi da shi, za a je ana ɗaukan wato kwangiri na a sa siminti, a sa dutse, duk a yi ta abubuwa da shi. Yana nan ana ɗan tara mai wannan kuɗin, in zo zai koma ya je ya ɗan samu ɗan abin da zai dinga ci. In ya dawo ma kuma ya zo, duk haka za ka yi ta ji. To mu ne kuma muke so ƴaƴan mu ce, to ai in wahala ce, mu mun riga mun gama muku wahala, yanzu tara muku za mu yi kawai sai dai ku ci. To bindiga za su yi da su cikin kankanin lokaci za su kare. Mun fahimta ai ko? Akwai wani ɗan uwa abokina ana ce mishi Dr. Muhammad, Dr. Ahmad Muhammad Baba, yake bin labari cewa wani yaro biliyan 2 ya gada a wurin mahaifin shi, biliyan 2, amma an waye gari sai kuma babu komai da yake da shi na dukiya. Duk kuɗin sun kare, an bindigar da duk kuɗin sun kare, an shekar da su. Wayanda aka sai musu mota da wayanda aka yi ta ainihin shagali, an yi abubuwa, an tafi can fati, an tafi can ƙasan waje, an yi da abubuwa, duk an shekar da kuɗin, ya komo ya tsiyace. Da wani shi ma da daɗewa lokacin wato ya gaji miliyan 800, amma daga baya yanzu a Kano ya komo tsaron shago yake yi. Bayan ya gaji dukiya mai yawa, dukiya shikenan ta ƙare, kuma yanzu a gidan haya yake. To shikenan, dama ta riga ta gushe kenan.
Yana da wuya ire-iren wayannan kaga kuma sun zo sun yi arziki, damar da Allah ya ba su ta riga ta gushe, ba a samu gini mai kyau ba tun a baya. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. To na'am, sai wannan aya da yake ka karanta ta ko wanada ashabun nar. To anan ne zamu ji abin da 'yan wuta za su ce. 'Yan wuta za su kira ashabal janna, ma'ana wanada ashabun nari ashabal janna. 'Yan wuta za su yi kuwa suna kururuwa, suna masu roƙo, suna kiran 'yan aljanna, an afidu alaina min alma, ku taimake mu, ku dan watso mana ruwan da zamu dinga tara mu sha, ma'ana ku watso mu dinga dan tara ya iya dai shiga makoshin mu mu sha, ku taimake mu. Aw min ma razaqakumullah, ko kuma duk dai abin da Allah ya baku na arziki, ku taimake mu, saboda halin da muke ciki da ɗacin da muke ji da bakin ciki da muke yi na rabuwa da duniya, na rabuwa da ni'imar duniya, na fadawa cikin wannan azaba da gamu nan a cikinta, ku yi mana wannan taimako. Qalu, sai yan aljanna su ce babu maganar tausayi, ba za a ji kaji tausayi ba sam sam, ba maganar tausayi. Inna Allah haramahum ala alkafirin. Ruwa da wani abun da Allah ya bamu na arziki, Allah ya haramta su akan mutanen nan da suka kafirce ma addinin Allah, suka kafirce ma abin da manzon Allah ya zo da shi. Saboda haka Allah ya haramta, akan me za mu baku? Sai dai ku ta zama cikin wannan wato hali. Abin da za su ci kenan. To abin da lajina ke cewa nada ashabun nari ashabal jannati multamisina minhum, wato 'yan wuta za su kira 'yan aljanna suna masu nema daga 'yan aljanna, ƙa'ilina suna masu cewa ausi'u, ku faɗaɗa mana, salbal ma, kwaro ruwa, alaina, a gare mu, dan Allah mu ruwan ma muke so, ku kwaro shi kawai, in mun yi sa'a ya samu na wanda ya je makoshi shikenan, amma ku kwaro mana ruwa ya ashabal janna, ya ku yan aljanna. Aw mimma razaqakumullahu min at'am, ko kuma wani abun da Allah ya baku arziki na abinci. Ka kalla irin daɗin da kake ji idan ka zo kana zaune da iyalinka, zaka ci abinci ko zaka sha wani abin sha, irin abin da kake so da ka ci. To wanda ya saki ya bar addinin Allah, in ya shiga wuta ya rasa wannan kenan. Yayi asarar iyalin shi da zai zauna da su, yayi asarar abinci, yayi asarar ruwa, yayi asarar wurin kwanciya, yayi asarar mata aure, yayi asarar zaman lafiya, komai yayi asarar shi, ya koma cikin bala'i. Qala ashabul janna, sai yan aljanna su ce inna Allah haramahum ala alkafirin, Allah ya haramta su ga kafirai, bi sababi kufrihim, saboda dalilin kafircin su. Wa inna lan nus'ifakum bima haramahu Allah alaikum, mu kuma ba za mu taba yadda wato ya zamanto cewa mun ba ku abin da Allah ya haramta muku ba. Tunda Allah ya haramta muku, ba za mu ba ku ba, sai dai ku yi haƙuri. To su waye wayannan? Allazina takhadhu dinahum lahwan. Na'am.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
To su wayannan kafirai wanda Allah ya haramta musu ruwan aljanna ya kuma haramta musu arziki na aljanna, su ne wato allazina takhadhu dinahum lahawan, su ne waɗanda suka riki addini ya zamanto wato lahawan, abun wargi, wala'iban, ya zamanto kuma abun wasa, wa gharratumul hayatud dunya, kuma rayuwar duniya ta ruɗe su. Ma'ana sun ɗauki addinin da kuke a kai wargi ne kuma wasa ne, sannan rayuwar duniya ta ruɗe su. To fal yawma, a yau, nansahum, zamu mance da su a cikin wuta, zamu manta da su, mun mance su saboda sun mance da addinin Allah. Kama nasu liqa'a yawmihim hadha, kaman yanda suka mance da addinin Allah da abinda manzon Allah ya zo da shi, suka mance da ainihin abinda Allah zai yi na bayar da sakamako da kuma azaba da zai yi a yau, duk suka mance. To haka mu ma zamu mance da su a cikin wuta. Wa ma kanu bi ayatina yajhadun, da kuma abinda suka kasance suke yin jayayya da ayoyin mu, abinda Allah madaukin sarki zai ci game da su kenan. Ya haula'il kafirun, wa innan kafirai, humul ladina ja'alu dinahum sukhriya wa abathan, sune wa'anda suka sa addinin su ya zama abun izgilanci da kuma wasa. Wa khada'atumul hayatud dunya, rayuwar da suke ciki da ni'imar ta nan duniya da kyallinta wato ta yaudare su, bi zukhrufiha, da walqiyata, wa zinatiha, da kuma ƙawarta. To fa yawmul qiyamati yansahumullah, a ranar kiyama Allah zai mance da su. Wa yatrukuhum yuqasuna al'azab, Zai bar su kuma su yi ta fama da azaba, su yi ta gogayya da ita, kama nasu liqa'a yawmil qiyama, kaman yanda suka mance da gamuwa da Allah na gobe kiyama. Falam ya'malu la, ba su yi aiki saboda gamuwarsu da Allah ba, ba su yi aiki saboda su samu dacewa su shiga aljanna ba, ba su yi aiki na wanda zai sa a nisanta su daga wuta ba. Walam yasta'iddu, ba su yi wani tanaji ba. Wali juhudihim bi hujajillah, kuma ga hujjoji da dalilai na shari'a wanda manzon Allah ya zo da su, duk sun yi jayayya, sun sa kafa sun shure. Wa barahinihi, da duk abin da ya tabbata na hujjoji sun shure. Wa inkarihim, da kuma inkari, musu da jayayya laha da suka yi game da wannan hujjoji da ilimi, ma ilmihim bi annaha haqq, tare da cewa suna sane wannan abun da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne, amma duk suka sa kafa suka shure. To wannan ne dalilin da Allah zai mance da su ya bar su cikin wutar jahannama. Allah madaukakin sarki ya kare mu. To daga cikin fa'idojin wayannan ayan ga su, ba tare da ainihin mun tsawaita ba, cikin yarda Allah. Ma'ana adam da abin da yake wannan ayoyi suka kunsa wanda kafirai suke akai shine akwai adamul imani bil ba'th, rashin yin imani da cewa idan mun mutu za a tada mu. Bi sababi mubashir, bi sababi kenan wannan sababin mubashir li iqbali ala shahawat, wato wannan dalili ne wanda yake sun rungume su, wanda shine yasa suka ainihin fuskanci sha'awoyi. Yatayaqqanu nasu yawmal qiyama, ranan kiyama mutane za su tabbatar tahaqquqa wa'dillahi li ahli ta'atihi, cewa lalle ne abin da Allah yayi alƙawari ga ma'abuta da'a a gare shi zai tabbata. Wa tahaqquqa wa'idihi lil kafirin, da kuma abin da Allah ya kyace da shi lalle ne zai tabbata ga kafirai. Annasu yawmal qiyamati fariqani, mutane dai a gobe kiyama jama'a biyu ce. Fariqun fil janna, na farko na cikin aljanna, wa fariqun fil nar, ɗayan ƙungiyar kuma suna cikin wuta. Wa bainahuma fariqun fi makanin wasat, a tsakanin yan aljanna da wuta akwai wasu jama'a kuma a wurin da suke tsaka-tsaki. Litasawi hasanatihim wa sayyi'atihim, saboda da kyawawan ayyukansu da munanan ayyukansu sun zama ɗaya, ma'ana sun yi daidai, ba wanda ya rinjayi wani. Wa masiruhum ila aljanna, amma a ƙarshe inda za su tadda ainihin masaukinsu shine zuwa aljanna. Alal ladina yamlikuna almala wal jah, lalle ne ya wajaba akan waɗanda suka mallaki dukiya kuma suka samu alfarma, wa kasratal atba, kuma suka samu yawan mabiya, an ya'lamu, su sani, anna hadha kullahu lan yughni anhu min Allah shay'a. Dukiyar da ka tara da jama'ar da ka tara da waɗannan wato wanda suke tare da kai duk saboda dukiyarka, ba za su amfane ka da komai ba a wurin Allah. Walan yunjiyahum min azabillah, ba za kuma su tserar da kai da azabar Allah ba. Abinda zai tserar da kai shine kai aiki, aikin da yake ya ƙunshi wa Allah da'a da kuma yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da'a, shine kadai abinda zai tserar da kai daga azaba ta wutar jahannama. Domin wanda duk Allah ya bashi dukiya, zaka ga cewa matuƙar cewa hannun ba a dunkule yake ba, hannun a sake yake, to zaka ga ya tara jama'a, zaka ga ya tara mutane saboda wannan dukiyan, saboda amfanar da ake yi da bukatu da ake samu ake iya biyan su ta hanyar shi. To lalle ne ka sani cewa ka tsaya kai wa Allah da'a, ka yi wa manzon Allah da'a, ka rungumi addini, shine sai mutum ya samu ya kuɓuta daga azaba, sai ya samu ni'ima kenan a same ta kashi biyu, ni'ima sai ta zama tudu biyu, nan duniya da kuma gobe kiyama. To alhamdulillah, wannan ita ce aya ta 51 a cikin suratul A'raf. Mun soma daga aya ta 44 zuwa aya ta 51. Idan Allah ya nuna mana mako na gaba, za mu tashi kan aya ta 52 zuwa kuma abin da Allah ya so mu faɗi na abin da ke biyowa baya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.